To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2024. Wannan rana, wannan shiri namu sabon shiri ne wanda muka fara shi yau domin tattaunawa da 'yan dambe a yayin da suka je gidajensu domin fara azumi na Ramadana. To a wannan lokaci mun tattauna da Bahagon Alkawoje domin ya gaya mana yadda 'yan dambe suke azumi da kuma yadda azumin nasu yake kayawa a lokacin da suka je gidajensu, domin yadda suke shiga yanayi in aka ce ba dambe suke ba. To Bahagon Alkawoje muna tare da shi. Kansu. To za mu fara wani shiri wanda za mu iya cewa yau ne muka kirkiri wannan shiri, kuma za mu fara shi yau domin yadda 'yan dambe suke rayuwa a gida a wannan wata na Ramadan, da kuma yadda suke ji idan aka ce ba sa wasa, da kuma wasu ma ana ganin cewa wasu ma ana cewa wai ba sa azumin, wasu kuma gashi nan dai. To a wannan lokaci za mu tattauna da Bahagon Ali Kawoje a wannan shiri namu, kuma shine mutum na farko, ɗan dambe na farko wanda muka ba shi dama za mu tattauna da shi a wannan rana, domin kuma kusan za mu iya cewa kowane rana za mu ɗauko ɗan wasa ko daga wani ɓangare, ɓangaren Gurmaɗa ne ko Jamus ko kuma Kudu, za mu iya ɗauko a kowace rana har ƙarshen wannan azumi na Ramadan. To wannan rana za mu tattauna da Bahagon Alkawoje domin mu ji ya Bahagon Alkawoje yake. Bahagon Alkawoje, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Ali ɗan jarida.
Barka, ya al'amura, ya azumi?
Wallahi lafiya, alhamdulillah.
Bago, jiya za mu iya cewa Ladi aka rufe wasa na dambe a kowace jiha a tarayyar Najeriya nan, kuma za mu iya cewa kusan 'yan dambe dai kusan kowa ya watse ya tafi garurrukansu, musamman ku Gurmaɗa, kusan za mu iya cewa dukan ku yawanci kuna tafiya gidaje domin ku yi azumukan ku a azumi a garurrukan ku. To ban sani ba, Bahago Alkawoje ko shi ma ya tafi gidan ko kuma yana nan dai ya makale a wani wajen?
Wallahi ina nan gida ni ga, wallahi ina nan Kawoji.
Ka wuce Kawoje.
Wallahi ina Kawoji.
To an tafi gida domin a je a fara azumin watan Ramadan. Bahago Alkawoje, me ka shirya domin yin wannan azumi?
To Ali, ni dai ina nan dai gida. Abin inda ya riga ya shigo. Mana mun shirya ma bauta Allah.
An shirya bauta Allah.
Eh.
Bago, za mu iya cewa idan aka ce azumi ya zo, ɗan wasa an san shi ko da yaushe in yana bugawa ne yake ɗan samu. Haka ne? Idan kuma aka ce ba wasa, za mu iya cewa kusan za mu iya cewa ɗan wasa in yi kwana 3 ma kacal baya wasa na dambe, za ga ya shiga wani hali na rashi.
A wannan gaskiya.
To gashi za a yi wata ɗaya cir a gida Bahagon Alkawoje ba wasa. Wanne hali ake ganin za a shiga ne kam?
To wallahi Ali, sai dai da Allah gunda, amma tunda kuma bauta Allah ne ba ɓacin rai, amma dai kam gaskiya akwai magana a gurin nan.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Akwai ɗan magana kenan, akwai za a shiga yanayi na rashi ko?
Wallahi akwai magana gurin nan, don saboda duk wani ɗan damben kirki, duk wani ɗan damben ƙwarai na ce ma. Yanzu ga tunda bauta Allah na ba cewa ne yana abin nan, amma Allah da bauta Allah na kan ba cewa kuma, amma duk wani ɗan damben yanzu ga yana cikin lissafi. Tun ba wai azumin ne ba a iya ba, muna iya azumin nan, to kuɗin ne dai abubuwan ne mutane suke dibi.
Eh, babu samu.
Wallahi ba a samun kuɗi har a share wata guda kar, sai dai Allah ya taimake ka, kila in kana da wani masu haka, in kana da mai gida taimaka ma tura ma wani abu.
Gaskiya ne. To Bahagon Alkawoje, wasu wai da gaske ne wasu 'yan damben ma ana ganin kaman suna makalewa ne a wasu wuraren, wai kamar ko ba sa azumin, ko dai zargi ne kawai?
To Ali, dan damben ƙwarai kai ba dan dambe kowaye azumi ya shigo kan baka je gidan ku ba, inda lamun lahiya da kai ka san dai in an ce yana azumi, in an ce ka bai azumi, ka san ku ba za a yi musu ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Har da irin mummunan masu yawon duniya haka, misali dan dambe dai, dan dambe an da adda imanin azumi, to in Allah so ba zai rasa imanin da zai je gida ba.
Gaskiya ne.
In dai ba a damben nan yanzu ga kan ba da to mene ya ɗan shekara in dai gaskiya an dambe ta sama me sai can bariki. Maganan gaskiya yi shi.
To amma Bago, Wajen kuɗin nan ma akwai wanda ake ganin cewa ba suna zama a gida, ba sa komawa gida, suna zama a bariki, ba sa komawa gida su yi azumi?
Ai kowane gehe ai ba za a rasa su ba. Saboda zamani ya canza ai.
Gaskiya ne.
Kowane gehe ai ba a rasa abin nan.
To amma misali Bahagon Ali Kawoje, a wannan lokaci kusan za mu iya cewa ku 'yan wasa akwai zarci da aka sassa a jiki, akwai wani tsiya ne wanda in ba a yi wasa ma za a ji jiki na dan tsuma. To ya kuke ji ne kam tun daga wannan wata ya zo ba wanda ake duka, ba a dukan ku, ba kwa duka?
Wallahi dai kan dai sai wani bi a yi tawama da abokan da ake tare su. Sai da yi tawama haka nan, ko kuma wani bi jiki ya dinga a tashi an ya dinga ƙaiƙayi, dole dole sai an naɗe shi a dinga ko naushin icce hakan ga.
Ko naushi, ko ice sai a je a dinga naushi?
Sai mana, wallahi.
Allah bago.
Wallahi to ka gani dole ni har dai ni kan ma kaga da na dawo gida ma na ga babanmu, to dama ni duk azumi inda azumi ya shigo da yake abubuwan duk dai babanmu ne dai aka dole da na ga mai sai dan abin nan dan samu wasu abubuwa dan rage musu ƙari ya ce to kamin a yi ta azumi tun yanzu ba azumi na ba.
Tunda kai dan nagada ne kenan.
Yawwa wallahi.
To yanzu idan ka duba za ka ga Bahagon Ali Kawoje, a wasu wuraren za ka ga gashi an rufe azumi, amma sai ka ga wasu 'yan damben sun yi zaman su a barikin nan, ba sa tashi su tafi gidajen iyayensu. To iyayen ba sa neman su ne, ko kuma dai iyayen suna neman su, su ne ba sa zuwa?
Ai babu da za a yi iyayen mutum su aihi mutum masu kishi komin lalacen shi. Sai dai mai da kan abin ƙwarai babu wanda iyayen shi ba sa so kun ba sa neman wani bi nema aka a gaji da neman inda a gane bai sun dawo kaga sai a ƙyale shi. Kuma ga sai Allah ba.
Sai a bar shi.
Yawa sai ƙyale in to ina bu ka nema ya rabu haka ya zaka yi tunda zamanin ganin yanzu yana dibin kamar idon shi ya buɗe, amma duk ɗan damben kirki dai azumi ya riga ya shigo, sana gare da ita za ka ga gadara haka bugun gaba sana ka ce dambe misali ko. To azumi ya shigo, to mi a dambe ta kare ta waƙi an ce sai kuma an yi wata guda, to mene ya dace a koma gida a yi ibada.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Idan an koma gida bayan sallah an yi abin da za a yi, in kuma hitowa za a yi to.
Gaskiya ne.
Amma mutum ya koma ta ya zo ya zaune ne bariki, in an ce bai azumi ka don Allah kana mai musu, in an ce bai azumi kana mai musu?
Gaskiya ba za a yi musu ba.
Tunda ai biri ya kama da mutum ko.
A
Tunda duk wanda yake da imanin yana so ya yi azumi to ba zai zauna a gida ba, inda dan dambe na ban cima wani jan ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To amma misali Bahagon Ali Kawoje, idan aka ce mutum ya zauna gidan nan, ko in ce ya wasu ana ganin cewa a gidan ma wai kamar azumin dai ana dan samun dan tattaki haka, ba a dan yin sa gaba ɗayan da ya kamata, da gaske ne?
To lalle ko dai kan ko za a taba ko ba za a yi ko walwala a ci abinci da aka so ba kan ko ai da gara ma yin azumin nan ma.
Eh, tunda ba za a ci abinci ba ko?
A ba za a ci abinci yadda aka so ba, ko za a ci abinci sai dai labe labe, to kaga ko ai gara ma yi azumin gaba ɗaya huta.
Gaskiya ne.
A sa tunda a samu lada kuma da kuma cikin gari a kalli mutum, a kalle shi mutumin kirki ko.
Gaskiya ne.
Yayi.
Bahago Ali Kawoje, ganin cewa azumi ya kama, na san kana da masu gidaje. Wanne sako za ka miƙa wa masu gidajenka ɗaya bayan ɗaya, ganin gashi an kama wa azumi ba wasa, ana da gida haka a zaune tare da iyaye?
To wallahi ma masu gida ina gaida kowa da kowa, ina kuma ina musu barka da azumin nan ya shigo, Allah ya guda muna azumi ya kare lafiya lau. Ko ba ba?
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya taimake mu da yin azumin nan, kuma Allah ya ba mu ladan yin azumin nan.
Akwai wani mai gidanka, Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic. Eh, Bafulatani.
Na fashi.
To, na san
Mi anni o.
In ya ji wannan firar, ba saboda sako zaka miƙa masa da fulatanci ba.
Wallahi to Alhaji ana ko min batta i Ali dan jarida. Oyo mi hinne. Into min mo mi hinne ga Allah mi hande fata alkeri no sumai da yotti Allah ne sumai da hanya jam jam.
Na san Alhaji Usman Benin Republic yana jin ka a wannan firar tasa. To ban san kuma wa kake da shi wanda zaka mika masa wani sako personal shi ma, wanda na san kila.
Ina da Alhaji Sani Mai Royal aka ce mai ko.
Alhaji Sani Mai Royal Yawuri.
Eh, yawa da kuma.
Alhaji Sani mai roya ya wuri.
Eh.
Ubangida kenan.
Babban mai gida kenan.
Eh, ai na jiran nan kun ziyarce shi.
Eh, yawa, na kai mai yawo can abin nan kuma yana kai da shi.
To gaskiya ne.
Eh.
To Bagon Alkawoji, muna godiya.
Ina da Alhaji wane ne? Alhaji wane ne mai injiniya?
Eh.
Wane ne?
A ce injiniya a wannan kenan na wanda yake Jos.
To shi.
Eh.
Shi ma ina gaida shi da Allah.
A to insha Allah rabi, injiniya mai ball ko?
Eh, yawa shi.
Injiniya Nuhu.
Eh, Alhaji Nuhu.
Eh, Alhaji Nuhu ba.
Eh, Alhaji Nuhu.
Gurma da dukan kowa.
Yawa, dukan kowa baya sai zai.
Eh, gurma da dukan kowa ba yawa sai ka bi.
Akwai wani Alhaji can daga Saudiya, shi ma ina gaida shi.
Eh.
Eh, shi ma ina gaida shi.
To muna godiya ba Alkawoji.
Sannan ina da wani mai gida a nan gari gana, Malam Musa.
Eh.
Dokta kenan, dokta Malam Musa, dokta daga nan Kawoji.
Eh.
Shi ma ina miƙo gaisuwa.
To shikenan. To Bago Alkawoji, gashi za a shiga, na san kila za mu ƙara neman ka dai a cikin azumin nan, mu ƙara jin inda aka kwana, yanda azumin yake dan bada wahala.
Duk wani ɗan namiji aka yanzu ga azumi na za a shiga, to abubuwan sai dai a hankali, mu sai dai a godiya ga Allah tunda azumi na bauta
Sai dai a ci abin da aka tara, sai dai a ci abin da aka tara ko?
Yawwa. Wallahi, amma don ɗan namiji yana cikin abubuwa.
To Allah ya taimaka. Bago Alkawoji, sai mun sake neman ka.
Yayi.
To
Ina ga da kowa da kowa.
Muna godiya sosai.
A gaida min da Alhaji wannan.
To insha Allah.